Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A yanzu muna so mu magana kan wajiban sallah cikin ci gaba da bayan da muke kan sallah. Wajiban sallah da rukunan sallah mai bambancin su? Wajibi, idan aka ce wajibi ko rukuni wajibi, ana nufin abubuwa daban-daban kamar haka. Wajibin da ba rukuni ba shine wajibin da idan mutum ya ƙara shi ba da gangan ba ko ya rage shi ba da gangan ba, sallarsa ta yi. Wanda ya karanta Fatiha da sura sai ya sake karanta wata sura ba da gangan ba, sallar shi ta yi. Ya ƙara wani wajibi amma ba da gangan ba. Haka ma wanda ya manta bai karanta Fatiha ba ko bai karanta sura ba, shi ma dai ya bar wajibi amma ba da gangan ba, shi ma kuma bayan sallama sallarsa ta yi duka dai. Amma da zai zama da gangan ya ƙara, misali ya Fatiha sau biyu duk da nufin Fatiha sallah, sallah sura sau biyu duk da nufin sura sallah da gangan, wannan sallar shi ta ɓaci saboda gangan ya ƙara wajibi. Wajibi shine saraka ɗaya, Fatiha ɗaya da sura ɗaya. Kuma ba zai ba in ba nafila ba ce ya karanta wasu ɓangarorin wata sura, dole ya zama sura cikakkiya. Wannan ka'ida ce, haka yake a mazhab al-bait. To amma wajibin da yake rukuni shine wajibin da idan ya ƙara shi sallarsa ta ɓaci, ko dangan ko ba dangan ba. Wajibi rukuni haka yake. Rukuni ba a ƙara shi ko a rage shi. Wannan misali wanda ya mance da ruku, ruku wajibi ne rukuni. Idan ya mance da shi har ya yi sujada ya ɗago, to shikenan, har ya shiga sujada ya wuce mahallin ruku'i, to yi sallah ta ɓaci. Ko kuma idan ya ruku'u guda biyu, sallah ta ɓaci. Sujada guda biyu a raka'a ɗaya rukuni ne, amma guda ɗaya kowace ɗaya wajibi ce. Shi yasa idan ya bar ɗaya sai dai bayan sallah ya rama ta yi sujada rafkanwa. Amma inda zai babbi gaba ɗaya, misali ya yi ruku'u sai miƙe tsaye ya ɗauka ya sujada ya ci gaba da sallah, sai da ya wani ruku'un sai tuna a ce raka'a baya bai mata sujada guda biyu ba, a lokacin sallah ta ɓaci. So da haka wannan shine bambancin wajibi da rukuni, don a gane bambanci tsakaninsu. Wajibi kala biyu ne, akwai wajibi ba rukuni ba da kuma wajibi wanda yake rukuni. Akan bar su sai a ce wa na farko wajibin da ba rukuni ba sai a ce mishi wajibi, wajibin da yake rukuni sai a ce mishi rukuni. Shi yasa wajiban sallah suna kamar haka. Me wajiban sallah? Niyya, kabbara harama, tsayuwa, ambaton Ubangiji, tasbihi kenan a sujada da ruku'u, ruku'u, sujada, karatu, jerantawa, ya zamanto ba tsayin lokaci tsakanin wannan da wannan, yin tahiya, yin sallama, jerantawa. Wancan muwalat bibiya, wannan kuma tartib jerantawa, daga ruku'u sai sujada, daga sujada sai tsayuwa. Haka kada ya fara da sujada sannan ruku'u, ta ɓaci ne haka. Amma a cikin wannan wajiban akwai rukunai. Wannan rukunai ɗin ga sunan guda biyar. Na farko niyya, mun faɗe ta cikin wajibai kuma a cikin rukuni tana cikin rukunai. Kabbara harama rukuni ce. Tsayuwa daidai lokacin da ake faɗar kabbara harama ɗin da tsayuwa ɗin da yake kafin ruku'u da wanda daga nan za a ruku'u, dukkanin su rukuni ne. Kuma a ruku'u rukuni ne, sujada rukuni ne. Wannan muhimmi ne, saboda haka san wannan bambanci. Niyya mun san in ba ita ba sallah, daman ba ita ba ibada, duk wata ibada ma in ba niyya ba ita. Kabbara harama ma Allahu akbar, mun san in ba ita dole a yi ta bayan harama yana tsaye. Tsayuwa ma mun san in ba ita, ita ma rukuni ce wanda yake dole ya tsaya. Tsayuwa wanda yake duk wanda ya gan shi zai ce sallah yake yi, ba ya durkusa ba, inda ba haka ne tsayuwarsa ba. Kowane mutum da tsayuwarsa, na in ba shi lafiya ko tsufa ya sa yaran ƙofa, wannan wani abu ne daban. Karatu da ambaton Ubangiji dukkaninsu tasbihi wanda ake yi shine ambaton Ubangiji, tasbihi da ake a rako'i na uku ko ta huɗu maimakon Fatiha da ake yin su, su ma subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, allahu akbar, su ma wajibi ne. Haka ma karatun Fatiha da sura wajibi ne a dukkan rako'i biyu na farko, ko karatun Fatiha ko zikirori a rako'i na uku Da na huɗu. Yin ruku'u shi ma rukuni ne. A karatu mu sani a mazhab albait ko bas bismillah ɓangare ce ta Fatiha, bismillah ɓangare ce ta sura. Kowace sura da bismillah ta, kowace Fatiha da bismillah ta. Bani Umayya, musamman Mu'awiyah bin Abi Sufyan, ya hana yin bismillah ne saboda ya ga Imam Ali na tsanantawa a zo da ita, sai ya ce ku saba masa, ya hana yin bismillah. Shi yasa ma lokacin da ya zo Madina yi sallah sai bai yi bismillah ba, sai suka ce kai ka sace wannan ayar, suka ce ka sace ɗaya aya ne, wato ka sace bismillah. Da haka wanda yi sallah Fatiha ba bismillah ko sura ba bismillah a mazhabal bait, sallarsa ta ɓaci. Kuma bismillah tana cikin abin da ake son bayyanar da su, ko ake wajabta ma bayyanar da su a rako'in farko wanda ake bayyana karatunsu ga maza. Amma mustahabbi ne bayyanar da ita a rako'in da ake ɓoye karatu ga maza. Wannan mustahabbi ce, to bismillah. So da haka sai ta zamanto tana da muhimmanci sosai ta wannan ɓangare. Don haka ne su kuma Bani Umayya sai suka tsananta wajen cire ta saboda sun ga muhimmancinta. Rukuni shi ma wajibi ne, kamar an san yadda za a sunkuya a ɗora hannu kan gwiwoyi, ta yadda idan ya ɗora hannunsa kan in yatsunsa uku zai isa kan gwiwarsa, ya isa a kira shi ruku'u. Amma idan ya sunkuya bai ɗora hannunsa kan gwiwoyinsa ba, shi ma ba a ce mishi ruku'u. Akwai ambatan Allah subhanallahi sau uku ko subhana rabbil azim wa bihamdi sau ɗaya. Haka ma sujada, ita ma yi sujada da dukkan tafukansa guda bakwai, gaɓoɓinsa guda bakwai. Na hadda goshinsa, hancinsa mustahabbi ne sanya shi a kas, amma wajibi ne goshinsa, tafukan hannayensa da na gefen ibhamun kafarsa su taɓa ƙasa. Wannan masajid lillah, wannan su ne masajid, wato wuraren sujada guda bakwai. Kuma a wajibi ne shi ma ya ambaci Ubangiji a ciki, subhanallah sau uku ko subhana rabbil ala wa bihamdihi sau ɗaya a cikin sujada. Akwai hukunce hukunce da yawa daga sujada. Idan mutum yana karatu a cikin Kur'ani, akwai sujada guda huɗu da suke wajibi in ya je sai sallah ya yi sujada. Sauran sujadodin mustahabbi ne, amma wayannan wajibi ne. Shi yasa ba a san karanta surorin da suke da wannan sujadodi a cikin sallah, saboda me? Ba dama ka yi sujada ka ɓata sallarka, ka yi wata sujada a ciki. Shi yasa ba a san karanta su wayannan surorin idan mutum ji su yi sujada. Wannan surori guda biyu, sura mai lamba ta 32, wato suratul Sajdati aya ta 15, sura ta 41 Fussilat aya ta 37, suratul Najmi aya ta 62, wato suratul Najmi mai lamba 53 kenan, aya ta 62, sai sura mai lamba 96 suratul Alaki da aya ta 19. Dukkaninsu wajibi ne mutum ya yi sujada idan ya ji sujadar su. So da haka ba a san karanta su a cikin sallah saboda abin nan. Na'am, wajibi ne sujada idan ya ji wannan ayoyi ana karanta su. Hakanan ma idan ya ji su ko da ko a cikin rediyo ne. So da haka sujada wannan su ayoyi guda huɗu idan mutum yana sallah ji su, ya hau kansa ya sujada, saboda jin su wajibi ne a sujada. Tahiya ita ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wannan shine mafi ƙarancin tahiya wanda idan mutum yayi ta yayi tahiya. Sai sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Akwai sallamomi da suka zo daga ruwayoyi daban-daban, assalamu alaikum wa rahmatullahi salihin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai fatoyi daban-daban tsakanin malamai kan hakikanin sallama. Jeranta mun faɗa cewa dole ya zamanto shi ma an jeranta daga sujada sai ruku'u, daga ruku'u sai sujada, daga sujada sai tsayuwa, daga tsayuwa sai ruku'u, haka zai dinga tafiya. Jeranta bibiya shi ma ba sallah ba zai ba ya zamanto an kakkatsa ta ta yadda zai zamanto sura sallah ta tafi. Awa ta farko ya yi tsayuwa har ma ya tsaya ya gaji, ya tsaya yana hutawa, sannan sai yi ruku'u, yi sujada, ya dago, ya yi karatu, ya gaji, ya tsaya yana hutawa, wannan ba za a kira shi sallah ba. So da haka A na'am, tsawaita ruku'u da sujada da karatun sura baya cutar da muwalat, amma tsaya a huta a matsayin an gaji, wannan ya cutar da muwalat. Kunuti yana daga cikin abin da yake mustahabbi a raka'a ta biyu yayin bayan a karanta Fatiha, bayan karanta Fatiha ko bayan zikiri, bayan karanta Fatiha da sura a raka'a ta biyu mutum ya kunut, mustahabbi ne, sannan ya yi ruku'u. Wannan wani abu ne da yake cikin mustahabbai a cikin salloli, kuma wasu daga cikin mazhabobi na sunna suna yi kamar yadda yake Shi'a suna yi a kodayaushe. Sai zikiri bayan sallah. Da farko mutum zai fara Allahu akbar 34, sannan alhamdulillah 33, sannan subhanallah 33. Wannan shine ake cewa tasbihu zahra, wanda manzon Allah ya bata a lokacin da ta ce tana sa bata yar aiki, ya bata abin, ya ce bari in baki abin da yafi wannan yar aiki, sai bata wannan. Da farko za ta yi Allahu akbar 34, alhamdulillah 33, sai subhanallahi 33. Wannan shine ake ci, shi yasa ake ce masa tasbihu zahra, amincin Allah salamullahi alaiha, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Sannan kuma bayan an gama sallah ana so a yi sujada ta gode Ubangiji subhanahu wataala, a gode Ubangiji kan ni'ima da ya ba mu ta damar yin sallah. Don nan zan takaita muku bayani wanda yake takaitacce. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ci gaba. Wassalamu alaikum.